Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 7. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sanadin Hoto, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Anti Mimi nake karanto ba mai sauraro. Sai dai kada ku bance ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Isar mu ƙasa mai tsarki ke da wuya muka fara abin da ya kai mu, wato ibada. A Madina muka shiga rauda, na yi farin ciki mara misali da kukan farin ciki ganin gani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na yi addu'a mai yawa, mun yi ziyara iri-iri irin su Masjid Quba da Masjid Iblataini da kuma dutsen nan mai tarihi wato Uhudu da dai sauransu. Kwanan mu 8 a Madinatul Munawwara sannan muka shirya don tafiya Makka. Muka je masallaci muka yi bankwana, muka yi addu'ar Allah ya sa muna da rabon sake dawowa. Mun sha kukan rabuwa da Madina saboda gari ne mai daɗi da sanya nutsuwa a zukata. Gaskiya Madina ta yi. Bayan mun dawo masaukinmu, duk 'yan tawagar mu muka yi wanka, kowa ya sa haraminsa, mota ta kwashe mu muka nufi Makka. A hanyar Madina zuwa Makka aka tsaya a miƙatin mu wato Zulhulaifa, duk muka fito muka shiga. Daga nan kowa yi alwala ya sallah raka'a biyu, sannan muka ɗauki niyyar yin umarar mu. Mun dawo mota bayan kowa ya kammala, sannan aka ja mu muka ƙarasa birnin Makka, aka kai mu masaukin mu, muka ajiye kayan mu, sannan muka nufi harami don mu soke umara. Tunda muka shiga masallaci gabana ke faɗuwa, musamman yadda na ga ɗakin Allah wato Ka'aba da idanuna muraran ba hoton TV ba. Kwarjininta da girmanta ta ɗaukakarta da kyawunta ya wuce misali. Hawaye masu sanyin daɗi suka kwararo min, na ƙara riƙe hannun Anta Hamida gam da ke kusa da ni har sai da ta jiyo ta kalle ni ta yi min murmushi. Haka muka yi ɗawafinmu da sa'ayinmu wato Safa da Marwa, muka yi sallah raka'a biyu bayan kammala ɗawafinmu a bayan muƙama Ibrahim muka sha Zamzam. Bayan mun kammala sa'ayi na yanke wa Anta Hamida gashi, ita ma ta yanke min gwargwadon yadda ake buƙata. Shikenan mun sauke umarar mu kenan, za mu koma masauki mu cire haramin mu, sai kuma ran da za mu fita muna za fita Mina za mu sake sawa don yin aikin haji, da yake mu aikin haji tamattu'i za mu yi. A kullum yinin masallaci muke yi, wani lokacin ma kwana muke, da gaske gaske addu'a muke ba da wasa ba, don kuwa ka samu ka je gurin nan ba batun wasa, dole ka dage ka faɗa ka fafaɗa da addu'a. Na yi wa ya Abbas addu'a mai tarin yawa da iyayena da 'yan uwana da musulman duniya baki ɗaya. Multazam wani guri ne tsakanin Hajarul Aswad da ƙofar Ka'aba, guri ne da ba a juyar da addu'a. Na ƙuduri niyyar insha Allah sai na je gurin, aikuwa Allah ya bani sa'a sai da na je gurin. Na yi addu'a mai yawa da hawaye a idona nake addu'ar Allah ya bani miji na gari, ina nufin ya Abbas, domin a raina ina jin shine zaɓi na kuma zaɓin Allah. Wannan waje ba kowa ke samun damar isa inda yake ba saboda cikowar mutane da turmutsutsu, amma ni dai Allah ya bani sa'a na je, kuma na yi godiya ga Rabbil Izzati sarki mabuwayi. Addu'a dai iyayi mun yi, sai fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Ran 7 ga wata aka ɗebe mu aka kai mu Muna, muka kwana. 8 ga wata aka kwashe mu sai filin Arfa. Da daddare muka kwana muka waye gari a filin Arfa. Wayo ranar Arfa rana mai dimbin daraja da falala. Mun dage mun yi addu'o'i sosai, mun roƙi Allah bukatunmu da na musulmai. Nan ma ban gaji da roƙarwa kai namiji na gari ba wanda aurensa zai zamar min alkhairi. Sai da rana ta faɗi magarib ta yi sannan muka bar filin Arfa muka wuce Muzdalifa. A nan muka yi sallan magariba da isha, sannan muka ɗan yi addu'a muka kwana muka kwanta. Ba mu yi wani bacci mai yawa ba, aka yi assalatu muka tashi muka yi sallah, sannan muka tsinci tsakuwoyin yin jifan shaiɗan muka nufi gun jifa. Bayan mun yi jifan mu a ranar muka koma Makka muka yi ɗawafil ifada wato ɗawafin aikin hajji kenan. Muka yi sa'ayi muka yi aski sai yanka, shikenan mun sauke aikin hajjin mu. Sai kuma muka koma muna a ranar kan rana ta faɗi domin ƙarasa kwanakin yin jifa. Kwanakin da muka yi a Mina biyu cikin na uku mun yi su ne cikin ibada da yawan addu'a. Ba mu yarda mun zauna surutu da shantakewa ba, in ba cin abinci ko sallah ba, ba ma daina addu'a. Bacci ma kaɗan muke samu mi. Ranar ran da muka yi jifan ƙarshe, ranar muka koma Makka. Daga gurin jifa muka zarce, sai kuma muka yi hutun kwana ɗaya a gida, ba mu je masallaci ba saboda gajiyar aiki. Daga nan muka ci gaba da zuwa masallaci muna sallah da ibada kafin ranar dawowa gida. Kwanan mu 32 aka kafe mana takardar tafiya da sunayenmu a jiki. Kafin ranar kuwa mun je kasuwanni, mun yi tsaraba mai yawa. Ni dai duk abin da na gani sai na ce wannan zai yi wa ya Abbas kyau, har anta ta gaji da jina tun tana amsa min har ta dawo jina kawai ba ta tanka min. Aiko na yi masa tsaraba mai yawa, don kuwa tsarabar sa ta fita kowa yawa. Ranar Alhamis ne jirgin mu ya dira a airport din Malam Aminu Kano. Su mamanmu suka zo tarban mu da direban gidanmu. Mama tana ta murnar ganin mijinta da yaranta. Na aka kwashe mu sai gida da jakankunan mu. Muna zuwa ƙofar gida aka yi fakin, kowa ya fito saboda direba zai koma da motar gun gyara, tana dan ciccijewa, shi yasa Abba ya ce ba sai ya shiga da motar ba. Muka sauka kawai sai ya juya da ita. Muka fito aka sauke jakunkunan mu, yaran unguwa suka zo suka kwasa, ana ta shiga da su gida, suna ta yi mana barka da zuwa. Jikina ne ya bani ana kallo na, ina waiga sai na hango ya Abbas jikin wata bishiya gefen gidanmu ya buya, sai kallo na yake. Allah sarki, soyayya ba ƙarya ba. Na kura masa ido ina kallon sa da murmushi a fuskata, sai na ga duk yara mai na ɗan ɗaga masa hannu, sai shi ma ya ɗago min yana murmushi tare da min alamar anjima zai zo idan na huta. Sannan ya gaba yana tafiya yana waiwaye na, sai da abban mu ya ce, "Me kike kallo ne haka? Ba za ki shiga gida ba?" Sannan na jiyo a hanzarce na shiga gida ina murmushi, kasancewar ba wanda ya lura da shi a gun sanyi. Ya Abbas har kukan murna yayi da ya ga irin tsarabar da na yi masa godiya kuwa, har sai da na bata raina na ce bana so. Shi daman mutum ne mai yawan godiya, komai kankantar abu in kai masa ya ta godiya kenan da sa albarka. Lokaci zaune muke yadda muka saba a harabar gidanmu, amma yau sai ya ce baya son zaman kujera, da duma yake so, ya gaji da yawa, so yake ya gan shi a ƙasa. Shi yasa na shimfiɗa masa, yana daga gefe yana daga gefe. Ga kayansa da na siyo masa a leda babba tana tsakiyar mu. Gabansa kuwa lemu ne na zubo ya sha konkomba, sai tashin kamshi yake, yana yawan yi masa saboda yana matuƙar so. Tun muna hira ina satar kallon sa saboda kyawun da ya yi min, duk da dai ya rami ya yi haske. Har na waske na ci gaba da kallon abina, har ma nake bashi labarin jibi insha Allah za a kawo lefen Anta Hamida. Ya Ibrahim ya masa a kawo, daman jira yake mu dawo kawai, kuma sati 2 za a saka bikin. Aiko ya kama murna har na yi mamakin yawan murnarsa. Na lankwaba kai ina faɗin, "Ya na ga kana ta murna ya Abbas?" "Dole na yi murna mai soul, ni fa daman na ƙaƙu a kauda Anta Hamida ko su Abba za su ga girman ki su bani ajiyata. Wallahi mai soul, wataran bana iya bacci, mafarkin ki kawai nake cikin yanayin da ba zan iya faɗa miki ba. Na kakuna aure ki in huta da tsananin shauƙin son ki da ƙaunar ki da ke ragargaza zuciyata. Wallahi mai safa ina son ki, ina tsoron in rasa ki dan na san zan mutu ne kawai. Ga mami ni kaɗai take gani ta ji daɗi. Dan Allah ki taimaka ki ƙara suna ko da rabin wanda nake miki ne. Na san ba za ki taɓa kamo ni ba saboda ni zuciyata ta cika makil da dumbin son ki mara ƙidayuwa." Duk maganar da yake yi idanunsa na kaina, idanunsa tab da hawaye. Ni na rasa me yasa in dai zai zauna gabana yana karanta min yadda yake ji na, to kuwa jikinsa sai yayi liƙis, sannan idanunsa farare tas masu sirkin jajajaja sai sun cika da ƙwalla, sai dai in ga ƙwayar idan tana kaɗawa a cikinsu. Idan ya ba da wata kala mai kyau a duk sanda na gani tsigar jikina har tashi take wallahi. Yanzu ma idanun na kansa, jikina ya yi wani mugun sanyi, tsigar jikina na tashi yar, wani irin abu na bin jikina. Na sun sanya Abbas ne ke zagayawa kowace kafa a jikina. Ji nake tamkar in tashi in je in faɗa jikinsa in rungume shi ko Ko ma ji sanyi a cikin zuciyarmu. Amma ina, akwai babban shamaki tsakani, wato aure. Muna tsoron Ubangijinmu, tsananin son da muke wa junanmu baya sa mu kauce hanya. Muna tsananin kiyayewa. Duk lokacin da ya Abbas ya ga na yi masa muhimmin kyau har wani abu ya darsu a zuciyarsa game da ni, sai ya yi saurin rintsa ido, ya yi ta wa'azi, ya kori shaiɗan, sai ya ce in ba shi ruwa ya sha. Duk ranar da hakan ta faru zan ga ya daina yawan kallo na, idanunsa sun canza kala, sannan ya ta mutsu-mutsu yana gyara riga da sauke ta ƙasa. Ni kuwa in ta mamakin sa ko me yake ɓoyewa oho, tun bana fahimta har na zo na fara ganewa. Please my soul, ki taimaka mu samu Abba mu ce da shi yayi mana aure, sai a haɗa da nasu anti da namu, ya faɗa yana kashe min ido. A razana na ɗago kaina ina masa kallon mamaki domin ba zance haka zai ce ba. Na rasa me zan ce ma, na yi shiru, sai can na ce, "Kai ya Abbas, mu fa yara ne, ba mu isa aure ba," na faɗa ina kunshe baki. Motsin gado ne mu karewar yara da abin da ya tare ni da shi kenan. Yana dariya. Haka kawai babba da niki ce min yaro. To ni dai na san na isa aure, don duk yadda ake son wanda zai aure ya cika, to ni ma zan zam nake ji na. Don haka ki sani ni ina da buƙatar aure ko yanzu, kuma ke ma na san kin isa. Ni ban isa ba, na faɗa ina kunkuni. Murmushi yayi mai kyau, yayi min wani sumamman kallo ya ce, "Na kusa tabbatar miki da isar taki." A cikin satin kaf ba mu samu zama da nutsuwa ba saboda hidindimun biki. Yan uwan Abba da mama sun fara cika gidan mu. Muna da dangi masu yawan gaske. Daman lefe tuni ya iso, an karɓa. Anti Hamida na ta caɓa sosai, kaya sun yi kyau. Ya Ibrahim ya yi ƙoƙari ya zuba mata kaya masu kyau da tsada. Ne ta ɗagawa ina murna, ina ganin mutane na cewa saura na safa, sai in yi murmushi in rufe fuska, kunya na kama ni. An siya wa Anta Hamida komai da ake wa amarya yar gata. Abbanmu ya bigi ƙirji, ya yi ƙoƙari, musamman da yake auren ɗiyar fari ne. Ni kuwa ji nake amaryar ma ba ta fi ni zakwaɗi da doki ba. Mun je ƙunshi da gyaran kai har da gyaran jiki. Duk abin da aka yi wa anti sai ta ce ni ma a yi min. Gaskiya anti tana so na aikuwa, kyawun da na yi baya misaltuwa, wallahi kamar an bare ni a leda. Ranar Alhamis za a yi dinner, Juma'a za a yi walima da kamu, Asabar akwai Mother's Day, sai Lahadi a kai amarya. Ran dinner tun ƙarfe 2 na rana na tafi gidan kwalliya don a fara yi min da wuri. Ba guri ɗaya za mu da anti ba, ni Tima ce za ta yi min a gidansu, ta yi a gidansu ta iya sosai. Shine ya Abbas ya ce in je can ta min. Maman Tima, Anti Safiya, kanwar maman ya Abbas ce. Idan aka gama min zai zo gidansu Tima mu tafi tare da shi a sabuwar motarsa da mamansa ta siya masa, saboda shi ya kusa karasa karatunsa, ya yi sabis, in ma aikin ne sai ya nema. Masha Allah, tabarakallahu ashanul khaliqin, abin da Hatima ta ce kenan sanda ta gama shirya ni. Ni kaina na da na kalli kaina sai da na tsorata, wallahi kamar ba ni ba. Na yi matuƙar kyau. Colour ɗin da na yi amfani da shi black and red material ne na garari da wani abun ɗaurawa a ka mai walwali red. Fuska ta sha kwalliya gaskiya, duk wanda zai kushe kwalliya ta sai hasada. Ya Abbas da ya zo ɗaukar mu sakin baki yayi yana kallo na gaba ɗaya ya san dare ga wani ƙuramin idanunsa. Sai da Tima ta taɓa hannunta a fuskarsa sannan ya dawo ya sauke nauyar ajiyar zuciya ya ce, "Zaki sumar da ni my soul, irin wannan gayu haka yanzu haka zaki je kowa ya gane min ke. Wallahi ban so haka ba dan ba yarda zan yi ba." Cikin kallon so na ce masa, "Ya Abbas, kai fa ai ka fi ni kyau, dube ka fa." Murmushi yayi, kyau ai sai ke my soul. Tima ta ce, "Mu tafi mana kar lokaci ya ƙure." Ya dubi agogonsa ya ce, "Kun yi sallar magariba da isha?" Tima ta amsa, "Eh, mun yi." Ni kuwa shiru nai domin ban yi ba, ina period ne a yanzu haka ma dauriya nake saboda ciwon mara da ke dan damuna. Mun shiga mota ni da ya Abbas a gaba, Tima a baya, muna tafi muna hira. Ni dai da ƙyar nake magana ina ta dauriya. Sai da muka je muka shiga hotel ɗin da ake yi, ya samu guri yayi parking, ya fito ya zo ya buɗe min ƙofa, na Kafata in miƙe kenan in fito, wani irin mugun ciwo ya soke ni. Ban san sanda na kwala wani irin ihu na riko hannun ya Abbas ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu karasa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.